أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Malai ci gaba da cewa: ahlan bi shahri sayyidi li ahmarin wa aswadi man haza sabaqa sudadi yawma i'tidari rusuli. Malai ce: ahlan bi shahri sayyidi, barka da watan nan na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li ahmarin wa aswadi, shugaban duk wani ja da baki. Dama idan an ce abyad, fari kenan, fari kamar na kwai. Idan kuma aka ce aswad, baki, ta matansa sai a ce sauda'u, ahmar kuma ta mata sai a ce hamra'u. Dama mun san launi inda zai zama zai zo a wazanin mata yana zuwa ne a fa'ala'u. Man haza sabqa su'dadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci tsere na shugabanci, yau ma'tidarin rusuli, ranan da mala'iku suke, ranan da mursalai annabawa suke ba da uzuri cewa ba za su iya ba. Ma'ana ran tashin kiyama, lokacin da za a shiga ɗimauta da za a je a nema ceto a shafa'atul kubra, wanda ya zo a hadisi mai tsayi wanda Abu Huraira ya kawo. Abu Huraira ya kawo hadisin, Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi. Wa ƙarƙafaha kullaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe wannan, ya ishe ta gaba ɗaya wannan rana, a aba'aha, nauyinta, wa kallaha, da wannan abaha wa kallaha, nauyinta da tashin hankalinta, bi ƙaulihi ana laha, da cewansa, bi ƙaulihi bi ƙaulihi ana laha, da cewansa na ishe ta. Ran tashin kiyama, ita tashin kiyama ta zo a Kur'ani, ayoyinta sunanta kawai ya zo kusan 70 da wani abu. Ayoyi, kalmomin tashin kiyama kawai da ya zo a Kur'ani ya zo kusan 70 da wani abu. Daga ciki da akwai at-taghabun, da akwai al-haqqa, da akwai al-qari'a. Duk cikin surori ba surar da take maganan yanayin tashin alkiyama, yanayin tashin hankalin da za a shiga cikin tashin alkiyama kamar iza zulzilati. Kamar iza zulzilati. Allah ya ce: iza zulzilati al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma yasduru an-nasu ashtata liyaraw a'malahum. Rana idan ƙasa ta girgiza, ran tashin kiyama kenan, ƙasa, duniya ta girgiza, ƙasa ta fito da abubuwanta masu nauyi, duwatsunta. Ranar da ɗan adam zai ce: me ya samu wannan duniyar ne? Me wani irin tashin hankali ne ake ciki? Wa qala linsanu ma laha yawma yazurun nasu ashtata. Ranar da mutane za a fito da su ashtatan, daban-daban, ba za su fito daban-daban a ɗaiɗai, a birkice haka ɗaiɗai, liyarau a amalahum, domin a gwada musu ayyukansu. To wannan ayyukan, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, wanda ya aiki mai kyau zai gani, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu, wanda ya aiki mara kyau shi ma zai gani. To amma ta Ya kaifiyan ganin aikin shine in ka koma can Suratul Kahfi, yake ta ɗan adam idan an gwada masa aikinsa wanda nasa bai take ba, sai ya ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha wa uridu ala rabbika saffa ko wa wajadu ma amilu hadira. Cewa mali hazal kitab, ɗan adam zai ce ya wannan littafin da baya barin ko kaɗan ko ƙarami. Ɗan adam zai ga aikin da ya yi ɗan ƙarami ko babba. Shine wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Shi ma la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wato ita tashin alƙiyama, saboda tashi ranar da za a ce da girman annabi minal manyan annabawa kamar su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Adam, a ce lokacin da suke ta wa kullu nabiyyun qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Ranan da kowane annabi yana cewa kaina, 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 amma a daidai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai ce shi kuma ba kansa yake ba ko iyalansa ko wannan ɗinsa, a al'umma na, al'umma na. Inda za a ce fir'aunan da ya fi kowa sharranta a duniya, inda za a ce wanda ya fi kowa shaiɗan ɗin da ya fi kowa sharranta a hankalin shi a tashe, annabin da ya fi kowa kusa da Allah kamar su Annabi Ibrahim, a ce su ma hankalinsu a tashe, ka san tashin hankali ya tashi hankali. Yawanci baya yiwuwa ya zama duk ranar da shaiɗan yake cikin tashin hankali to bayan Allah hankalinsu a kwance yake. Duk ranar da annabawa suke cikin tashin hankali to shaiɗan hankalinsa a kwance yake. Ma'ana baya zama ya zama ɗayan biyu, ko ya zama bayan Allah hankalinsu a kwance, shaiɗan hankalinsa a tashe, ko aka saka. Amma a ce rana iri ɗaya manyan bayan Allah hankalinsu a tashe, shaiɗan da fir'auna su ma hankalinsu a tashe, ka san lokacin lallai tashi hankali ya kai tashi hankali, ko ba haka ba? To daman ta yaya za a gane girman Annabi sallallahu alaihi wasallam? A ce yanzu kawai mutanen da suke numfashi a duniya mutum biliyan 8, tun daga halitta zuwa yau ba a san adadin mutane nawa Allah ya halitta ba. Allah ya tara dabbobi gaba ɗayansu, ya tara dukkan halittun duniya, kowa yana shiru yana rikice, a ce a yi shiru. Yau mai ƙumin ruwan mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ranar da mala'iku kansu duk tasbihinsu, duk wannan ɗinsu, ba wanda zai magana, duk wanda zai magana ma gaskiya zai faɗa. A ce ranar kawai saboda annabi ne kawai zai iya magana, a yi shiru, a ce a nutsu, annabi ne kawai zai magana nema wa mutane ceto. To hadisin yadda Abu Hurairah ya kawo ta a Bukhari da Muslim duka sun rawaito. Da farko idan an tashi za a je gaban sai sa misali kafin mu shiga hadisin, idan Allah zai kawo ayoyin tashin alkiyama a Qur'ani, za ka kalla ayoyin ba da a balaga da akwai abin da ake cewa kalmomi masu daɗin ji, kalmomi ne suna idan sun taɓa kunne da akwai daɗin ji, da akwai kalmomi kuma masu wanda idan ka ji su kana jin gilza a ciki. Kamar misali ya ce alhaƙa malhaƙa, kamar ya ce alƙari'a malƙari'a, ka gane? Ko ya ce yawmu taghabun, ka ji kalmar taghabun, kalmar kai ka san ko a kunne. To ko ayoyin ma misali suna gaya ma cewa za a yi magana ne akan tashin hankali ba akan kwanciyar hankali ba. Kuma a ce wai a lokacin duniya ta yi shiru, a kawo ka kai ɗaya, mala'ikun nan duka wanda annabi ya ce da akwai a sama inda Annabi Ibrahim, Baitul Ma'mur, mala'iku 1000 suna zuwa su yi wa Allah bauta.
Su fita kuma ba su ƙara dawowa ba. ‘Ya'yanka tun daga kanka fa, misali idan in kai ne na farko, har kan wanda duniya ta tashi a kan shi, ‘ya'yanka duk su zo, iyayenka tun daga kanka har kan Annabi Adam duk su zo suna wannan wajen, wai a tambaye ka me yasa ka cuce wani? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Kuma a ce ma lira man ya'mal misqala zarratin, ka san me ƙwayar zarra? Ina irin wuta ta haske ya fito ta windo. Idan haske ya fito ta windo da ba da akwai abubuwa da muke gani ƙananu a cikin farare, su ne fa ƙwayar zarra fa. Ko a hanya ka taka mutum da gangan yatsansa ka taka, wai a ce wai ƙarshen wanda ya mutu a danginka, wanda ya fito a cikin zuriyanka, wanda ka haifa, da farko wanda ya haife ka Annabi Adam, dukkan wannan iyayen suna wajen, a tambaye ka me yasa Annabi Muhammadu yana wajen, a tambaye ka me yasa ka cuce wani? Annabi Ibrahim, manyan bayan Allah da kace kana ƙoƙarin su, a ce duk suna wajen, wai Allah ya tambaye ka me yasa, kuma kowa na ji. Wannan kawai bai isa tashi hankali ba. Misali a cewa ba za a shiga wuta ba, a ce duk duniya a yi shiru, wanda yake ganin girman ka da wanda baya ganin girman ka, me yasa kai kaza? Misqala zarratin khairan wa misqala zarratin sharran. Wannan bai kai tashi hankali ba. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ba yau ko idan aka ce ana yakan ƙasan ku, abin da zaka fara yi, zaka fara ɗaukan iyalanka ku gudu, ko ɗanka da fi ƙarami shine a hannu, ƴaƴanka masu ƙafa suna su gudu a bayanka ko da matanka. Idan kana da ko ba haka ba ne, to amma a ranan fa baka da wani masoyi fa, mutum da ke gudu wa ɗan uwansa ba. Allah zai kawo ya ce kawai yau mai firul mar'u min ailati, kawai ya shiru, mutum ya gudu wa ahalinsa, a ci gaba da karatun Qur'ani ko, amma sai kawo masu ala tartib, dukkan masoyin da kana tunanin masoyinka ne, mar'u min akhihi da ɗan uwansa, wa sahibati da matarsa, wa banihi da ɗansa, ƴaƴansa, da babansa da mamansa, ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi, li kulli imri'in min yawma sha'ani yughni. Kowanne ɗan adam damuwansa ya ishe shi guduwa. Ashe da akwai ran da mutum zai gudu wa ahalinsa, kuma wai a daidai lokaci kai. To wanne fa shekaru zai yi ana na tsayuwan fa, sai a ji an gagara. Yanda Abu Hurairah ya kawo hadisin a sai a Bukhari da Muslim, sai a je wajen Annabi Adamu ya ce ba zai iya ba. Ba an gama masa kirari, kai ne Allah ya fesa ma ruhi, ya halce ka da hannunsa, ya sa ma rai, ya ce ba zai iya ba. Shi ne ya ci abun ƙwayan aljanna. A tafi wajen Annabi Nuhu, shi ma ya ce ba zai iya ba, shi ne addu'a dufa na ta zo ta hallaka duniya. A tafi wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. A tafi wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce falamma qada fa kaza Musa faqada alai, cewa ya kashe rai ba zai iya ba, shi ma Allah zai tambaye shi a kai. A tafi wajen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, a sorry, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, sai Annabi Isa. Shi ko an zo a ce ku tafi, ku tafi, ba wanda zai iya sai shi. Ai ko don wannan Allah ya ce annabi, a ce ba ma turo shi a matsayin annabi ba, ya zo ya cece mutane daga wannan tashin hankali ranar tashin kiyama. Wannan kawai ya isa ya zama kullum da kullum ɗan adam su haɗu don kawai tunawa da maulidinsa, ko don wannan, don ranar tashin kiyama kawai. Inda Annabi Ibrahim zai ce ba zai iya ba, ma'ana har shaidanu ma fa suna jira a cece, har mala'iku kowa yana jira fa a jira mai Allah zai ce. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Tun da ya faɗa wannan ba wanda zai ƙara magana da shi Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce sai in je washfa tushaffa, sal tu'ta, ka tambaya za baka, wala sawfa yudika rabbuka. Yace fa abin da in ya sujjada fa, addu'an da zai fa bai ma sani ba, sai ya ji Allah zai masa wahayin, ma'ana wahayi da ba Jibrilu. A tashin kiyama ne kai ake ba da sabon karatu. An rufe littafi fa, an rufe kutub, an rufe duk komai da komai, amma a lokacin Allah zai ba wa annabi wani sabon karatu da ba a taɓa bayarwa ba. Tukunna sai a bashi cece. Allah shi Ibrahim ya ce wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, kowane annabi yana cewa nafsi nafsi wa ummati, ya qulu rasulullah, annabi kuma yana cewa al'umma na, ya qulu rasulullah ya ummati akrim biya ina. To ahlan bishar yawma tizar rasul inda bi qawlihi ana laha, inda ishtidad waje, lokacin da aka shiga ɗimawanci na tsanani. Fa ya laha min khutta, what a plan, mana ya ka duba wata plan da Allah da lokaci da an ce kai a je wajen annabi kai tsaye, za a ce a ai da an je wajen wani ma zai ko. To sai aka fara a ga kowa ul azmi na rusul din duka su ce ba za su iya ba, ko ba haka ba ne? To sai annabi ya wannan jawabu fil amsan da ya samu a lokacin tashin hankalin min rabbi, daga ubangijinsa, sal tu'ta washfa tushaffa, cewa ka tambaya za a baka, washfa tushaffa, washfa ladaina tuqbali, ka yi ceto a wajen za a tuqbali, karɓaɓɓiya ce, ma'ana duk abin da ka tambaya za a baka, ceton ma za a baka. Ahlan bisharul Mustafa, barka da shigowa wata na Mustafa, safati kulli Mustafa, zaɓaɓɓen dukan wani zaɓi, wa khairu abdin qarsafa min malakin aw musali, fiyayyen duk wani fiyayyen bawa da zaɓaɓɓe daga mala'iku daga da mursalai duka, shane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa shahru khairul khalqi, watan fiyayyen halitta, shahru jamilul khalqi, watan jamil al khalqi, mai kyan halitta. Ma'anar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka hadisan da suka zo na cewa na cewa na halittansa duka suna cewa ba su taɓa ganin kyakkyawa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kyau ne mai matuƙa tun daga kan gashin shi. Idan kana karanta a Barƙun Bada za ka da Shehu Ibrahim ya yake siffanta shi. Yawanci malamai da suka siffanta shi bayan na hadisi wanda suke a baitoci suna karanta ma abin da ya zo a hadisi ne, amma shi Shehu Ibrahim ganin sa yake ƙuruƙuru, alaika salatullahi summa salamuhu. Ka gane, alaika ba alaihi ba, alaika salatullahi, yana ganin sa ƙuruƙuru, sai yake baka siffan shi. In ka karanta Barkun Bada na half line ko shine ko na marabi al-mau half line, zaka ji yanda yake zayyano ma siffan annabi, ba yanda zaka ji kaman ga ka gashi ne kana kallon sa. Yana a baitocin yana kawo siffan annabi na halitta da kuma na hali, wanda na hali duka. Ya ce
شهر عظيم الخلق.
Shahar azim ya babban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil mukamil munazzali, wanda ta zo a cikin Alkurani, innaka la'ala khuluqin azim, a cikin Alkurani sauƙaƙe. Sharin lazi athara, watan da ta keɓanta shi ilahu, watan da ta keɓanta shi ilahu waktarahu, kuma ubangijinsa ya zaɓe shi, min hubbi, daga soyayyar shi, khayyarahu inda iktida'il wajali, ya zaɓe shi lokacin da lokaci yayi. Sharul lazi ma sa watan da ya kawo wanda bai taɓa yi wa Allah wannan ba, bai taɓa yi wa Allah saɓo ba, bai taɓa yi wa Allah wani abin da ba shi ba. Annabawa ma dama ai masu minal sagha'ir wal kaba'ir ko. To ji Allah fa ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihi shay'an qalilan. Haba Allah, Ko a ce ba za a yi ba mana. Walaula an sabbatna, wannan aya ba taɓa yabon annabi kaman mata da ta ayoyin da suka annabi yabo. Laula an sabbatna ka, dawo mu tabbatar da ke ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kita, da ka kusanta, ka da ai ka kusa, ai kittu an kaza kaza kaza, ai na kusa ne kaza, yawa ka da ya kudu tarkanu, kaɗan karkata, ilayhim zuwa wajensu, shay'an kaɗan, ƙalilan kaɗan ɗin ma kaɗan. Kaga ma'ana Allah ko yana so ya ce ba za ki ba ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ma sa'a bai taɓa yi wa Allah abin da ba shi ba, abin da na wani so. Gashi Allah ma yana tabbatarwa laula sabbannaka da karkita tarkanu ilaihim shay'an qalilan. Wa man lahu husna faqat, wanda ayyukansa komai nasa mai kyau ne. Alai Jibrilu abat bi kulli nurin mutali, wanda shine Jibrilu ya soko masa da Qur'ani kenan, haske maɗaukaki, Qur'ani kenan. Ahlan bilelis na ashar, barka da daren 12, ran da aka haife shi kenan na Rabiul Awwal ko. Fihi wa yawmil aghar, da wini mai haske, fi wa yawmil aghar ay gurrul muhajjalina ko, hadisin nan na cewa masu hasken goshi za su tashi ko, ai haske wa yawmihil aghar, wanda suka ghur afal tabdilin aghar, wanda ya fi haske, wannan wuni mai haske. Wa tibi zalika sahar, lokacin da asuba ta yi, wannan kamshin haihuwan annabi na daren 12 ran da za a haife shi, wannan asuba din wani kamshi ya zo. To wa tibi zalika sahar, ai wannan asubahin da ta zo mai kamshi, wa nuru ifkil jali, da hasken nan da ta game gaba ɗaya duniya, kamar yadda ya zo hadisi sai da faɗi a Amina da ta zo ko, ai wai shi ta ga haske, aka buɗe mata duniya ta ganta tun daga farko har ƙarshe ko. Alam bi kulli ma za, barka da bi kulli ma za min khariqin ilfikar, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayyana khariqil ada, ma'ana mujizozinsa da yulfikar, wanda suke keta, wanda suke gajiyar da tunani, yu'yil fikar, masu gajiyar da tunani. Fi karafi basar, ma daidai lokacin da aka haife shi ai abubuwa da yawa sun faru ko, wannan ɗin Kisra da sauransu ko, na abubuwa mujizozin da suka faru ranar daren haihuwar shi. Da ya sauko yana ɗauke da kansa sallallahu alaihi wasallam, a daidai ana yana saukowa duniya ana haifansa, ya ɗaga fuskansa yana kallon sama, karafihil basar, yana kallon sama, yana kallon ubangijinsa ko, tare da sabbabatan ko, da ana haifansa ya ɗaga ido yana kallon sama tare da yatsansa, ya makami la makami lali, zuwa ga wajensa maɗaukaki. Wa ma ra'atu min ajab, abinda sai da Amina ta gani na abin al'ajabi, Amina ta sai da Amina hina nasab, lokacin ta zaifa sabbabatan sun maktar, ya sauko yana mai kamar yadda na faɗa, yatsansa yana shaidawa Allah ɗaya ne ko, yana mai shaidawa Allah ɗaya ne, yana yatsansa haka, kuma ya sauko yana mai sujjada bi sajdatin mubtahil, shine wasjud sajdatin mubtahil waqta rabbukum. To za mu tsaya nan insha Allah, sai zaman sai gobe insha Allah sai mu ci gaba. Allahumma salli ala Bismillahir rahmanir rahim. Sura biyu ko. أهلا بشار المولد ذكرنا في المعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
كان خير مرسلين قبل الوجود الأولي، ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصل، لم يدري خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل، فشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل.
يا للإمام المعتلى متى أجاب ببلاء، لولاه دام مشكلا لأذم ما قد ينجلي. لولا الحبيب المرتدى ما نيل ماذا يرتدى، ودينه الذي ارتدى إلهه في الأزل. أهلا به إذ حملا، أهلا به إذ نزلا، مفخما
مبجلا،
أفاق كل الرسل.
أهلا به إذ أرسل وإذ سرى
ونزل ونال ذكرا وليس بالمبدل. أهلا به حين تلا سبع المثاني مسجلا، ونوره تأصلا من مجده المؤصل. أهلا بميراد الوجود، أهلا به
أنا الشهود، أهلا
بذلك الودود ونازل منزل. أهلا به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في الناس خير مكمل. أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد وواجد وموجد مخول. أهلا به من عابد مجاهد وشاهد قاتل كل عابد للحق مهما ينجلي. أهلا به إذ جاءنا منا بدافع ما لنا من معضل قد ساءنا، بل كل شيء مشكل. يا ربنا صل على نور الإله المعتلى، ما خصه الحق على بالمحكم المنزل. صل على من عمر لم يدره والصور من نوره، والصور مدح له من العلي. صل على من سجدت لنوره إذ بصرت أملاك رب أحكمت آياته في الأزل. صل على الاثنين رمزة الاثنين، وسره في اثنين وذاك سر أزلي. صل على البشير حين أتى النذير بقدره الكبير والتؤدد مؤمل. صل على محمود محمد ذي الجود ومنبع الشهود وعين سر ينجلي. صل على من عظم مولده حقا حرم مس حديم لفضل رب مجزل. صل على من حضر مولده مهما ذكر يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسل. وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لخير حي فإنه كمن ولي. يا ربنا فاغفر لنا ولتعف عنا واكفنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل. ولتهدنا ونجنا ورقنا ونسلنا وأهلنا وصحبنا ومن ولي. وتكفي عنا الكلفاء والتحفاء ونجنا الصحفاء يوم اشتداد الوجل. وارزق لنا العلوم وتؤتنا الفهوم واكشف لنا الغيوم بجاه خير مرسل. وصل يا ربنا على الرسول حبنا وصحبه ومن دنا وكل كف أمثل. واكشف لبرهام الحجاب ونجه من العقاب وما له من الصحاب بالكامل المكمل.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.